Allah Ubangiji na, yo Allah madogara bawa, ya Allah ka ba maza sa'a.
Wani mawaƙin Hausa a cikin waƙarsa yakan ce, gurnanin zaki aka shaka, idan zakuna biyu na faɗa, sauran namun dawa 'yan kallo suke komawa. Ina ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon wasan damben gargajiya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marban Ya'yan Tifa. To albishirinku, ko kun san wannan Ladi wanda ya yi daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2023, zakuna biyu ne za su fafata dambe na naira ɗai ɗaya har naira 100,000 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marban Ya'yan Tifa. Ɗan Aliyu Zaki, Ɗan Aliyu Ƙarfe daga ɓangaren Jamus, da kuma Rabe na Ebola, Rabe Bahagon Ebola Zaki daga ɓangaren Kudu. Damba ne na naira ɗai ɗai ɗaya har naira 100,000. Sannan kuma ina Gurmaɗa, wannan karo kun ɗebo ruwan dafa kanku, domin kuwa kun ɗebo Ushu na Inda, wanda shine zai fafata dambe da gwaninku Autan na Aisha, shi ma damba ne na naira ɗai ɗai ɗaya har naira 100,000. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari wannan gumurzu ya baku ranar Ladi wanda ya yi daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2023 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marban Yayan Tifa. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya wanda suke birnin tarayya Abuja da jihar Nasarawa da jihar Kaduna da jihar Neja, kar ku bari a baku labari, ku garzayo gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marban Yayan Tifa domin ba wa idan ku abinci. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari a baku labari. Ɗan Aliyu Zaki daga ɓangaren Arewa, Rabe Bahagon Ebola Zaki daga ɓangaren Kudu, Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa, Ushu na Inda daga ɓangaren Jamus. Damba ne na naira ɗai ɗaya har naira 200,000. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari wannan gumurzu ya bar ku, kar ku bari a baku labari, sai kun zo sai mun gan ku.
An ce gurma da tsafi su kai, an ce gurma da tsafi su kai.